Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura, ya komai da komai. To, idan wannan ne farkon ziyaranka wannan tashan tamu, sai ka yi mana subscribing da kuma liking, sannan ka yi sharing. To, mutane da yawa suna tambaya ya ake gane passphrase. Ta ya za ka yi recovery na passphrase naka da MetaMask? Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu zo nan, ga wani waje a sama guda uku, ɗok ɗok guda uku nan, sai ka zo ka taɓa. Ka zo ka taɓa, ga setting a nan, ga setting, sai ka taɓa setting. In ka taɓa setting, ga shi, ga general a farko, ga privacy and security. Sai ka zo ka taɓa privacy and security. Yawwa, sai ka zo ga shi nan wajen. Sai ka taɓa nan. Yawwa, zai tambaye ka ka sa password naka. Bari mu sa password namu. Wa in ka sa password naka, sai ka taɓa next. Sai ka danna nan ka tsaya haka. Yawwa. To, ga sunan passphrase ɗina ne. Yawwa, kun gani? Da yake wannan account ɗin dama na ƙirƙire shi ne saboda yi ma mutane bidiyo. Ko mutum ya je ya ɗauka wannan password ɗin ya sa, ba lallai ba ne ya ga komai a ciki saboda za a tambaye sa password ma. Amma ba abin da zai gani ko ya ga password ɗin da komai da komai. In ka yi login ma, gaskiya ɓata kanka lokaci za ka yi. Wannan shine password ɗina, sai ka zo ka yi copy, ka je ka ɓoye shi gaskiya. Dan ni wannan account ɗin na buɗe shi ne saboda yin bidiyo, ko ajiye shi ban yi ba gaskiya. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a.